Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Staff Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. A yau zan yi magana ne akan wani abu da yake yawan ci mun tuwo a ƙwarya zan ce kenan. Saboda gaskiya duniya babu ba da wani ƙorafi da ya fi damuna a duniya irin wannan ƙorafi da za a ce matsalar Facebook. Kusan za a ce ko da yaushe babu wata rana da ta zo ta koma ga Ubangiji da za a ce ta wannan muna raye a duniya ne, inda ina raye dai ba mu ga wata rana da ta zo ta koma ga Ubangiji a ce tun na fara haka YouTube ɗin nan ba mun ƙorafi na Facebook ba. Aƙalla ba ƙasar ba nakan karɓi ƙorafi guda 20 zuwa guda 10 a rana. To wallahi alƙawarka irin wannan sun fara min yawa har ga Allah. Ya kamata in fito in faɗa mutane saboda bai kamata a dinga cewa ina yin alƙawari kuma gaskiya ba na samun damar cikawa ba, saboda wani zai kawo maka uzurinsa na Facebook ya ce wannan an masa hacking, to amma baya da aka yi da irin abubuwan da suke gaban ka na rayuwa. Bai kamata ba gaskiya a ce mutum yana haka ta mutane, to amma kuma ya dinga nema ya zama mutum banza, saboda idan aka mun ƙorafi irin na Facebook ɗin nan, har ga Allah da tunda abu ne da ya shafi taimako a rayuwa, bai kamata a ce mutum ya nemi gudunmawa kuma a ce baka masa ba. To amma kuma mutanen har ga Allah suna min yawa. Wallahi ƙorafin yana min yawa tunda za a ce ban gama da wani aikin ba. Ni kaina yanzu kun ga gashi nan dai program gashi nan wannan a sun ɗin nan baya wasu minti 10 in yayi tsayi je 20 ko 30. To amma yanzu gashi nan in ba mun dage ba a sati ma guda ɗaya ba samuwa. To wallahi matsala ta Facebook wani ya zama ka ita sai ka awa ɗaya kana yi bai ta gyaru ba. Sannan kuma idan ka gama ɗin kana cikin aikin, idan ma bata gyaru ɗin ba, mutum maimakon ɗan yi wannan kalami mai daɗi, to kawai shi in ka gaya masa cewa bai ba gani ke ma kamar ma taɓa masa ne gabaki ɗaya ba kai ba. To ina so ku sani matsalolin Facebook gaskiya suna da yawa, wanda mafi yawanci waɗansu mutanen ba ma hakan ake musu ba, su ne suke keta dokoki na Facebook. Saboda Facebook wanda kuka sani irin su YouTube da sauran wannan TikTok da Telegram da wasu suna da dokoki. To amma kuma mutanen mu kawai su suna abin ne wannan karabuti, kawai sai mutum ya zo ya keta dokar su, daga baya kuma su ɗauki mataki akan sa. Wani ma in ka duba ma in ya kama maka aikin ba ma hacking ɗin aka ba, shine laifi aka zo aka yi banning ɗinsa, amma sai zai ce da kai hacking ne. Wani kuma wannan san banza ne irin nasa zai sa a je a masa hacking ɗin, wani kuma sakaci irin nasa da ko kuma wani abin shi kuma jahilta ga baki ɗaya. To saboda hakan Allah da yanzu na yi sanarwa ne akan wannan bidiyon, zan dage gaskiya in yi bidiyo guda ɗaya insha Allah game da matsala ta Facebook akan wannan channel. Zan aje shi dan Allah da mutum zai kalla, idan yayi in bai gyaru ba to dan Allah ya yi haƙuri, gaskiya mutum ya haƙura kawai buɗe sabo, saboda wallahi abubuwan suna yawa. Ni ko ba san gaskiya dinga zama mutum banza, in taya mutane alƙawari ba na cikawa saboda mutanen suna min yawa.